Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare, wato labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta sanar da ranar Alhamis a matsayin ranar hutu a ƙasar bisa zagayowar ranar dimokuraɗiyya. Gwamnan jihar Borno ya baiwa iyalan sojojin da suka rasa rayukansu tallafin kuɗaɗe. Wasu kwamishinonin gwamna Umo Eno na jihar Akwa Ibom sun musanta yin murabus daga kan muƙamansu. Yayin da 'yan sanda a jihar Neja suka kama mutumin da ya hallaka matarsa mai ɗauke da juna biyu a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku da cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 12 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Alhamis mai zuwa 12 ga watan nan na Yuni da muke ciki a matsayin ranar hutu bisa zagayowar ranar dimokuraɗiyya ta shekarar 2025. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ne ya tabbatar da hakan a yau Lahadi ta cikin wata sanarwa da babbar sakatariyar ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar. Sanarwar ta ce ministan ya taya al'ummar Najeriya murnar cika shekaru 26 da fara mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Ministan ya ce a kowace rana 12 ga watan Yuni kowace shekara ta kasance rana ce mai ɗimbin tarihi ga Najeriya. A cewar sanarwar, dimokuraɗiyyar Najeriya ta samar da ƙasa mai gaskiya da adalci, yayin da zaman lafiya zai tabbata, makomar al'umma ta kasance cikin kwanciyar hankali. Ministan ya yi kira ga 'yan ƙasar nan da su ci gaba da goyon bayan dimokuraɗiyya da zaman lafiya, haɗin kai domin ganin Najeriya ta ci gaba da samun nasarori. A nan kuwa, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayar da tallafin naira miliyan 100 ga iyalan jami'an sojin da suka rasa rayukansu da waɗanda suka jikkata a bakin aiki a jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Dauda Iliya ya fitar a jiya Asabar. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnan ya miƙa tallafin ne a yayin wani wato taron bikin babbar sallah da aka gudanar a garin Maiduguri, babban birnin jihar. Gwamna Zulum ya bayyana cewa kowanne soja da ya raunata a bakin aiki za a ba shi naira 500,000, inda kuma waɗanda suka rasa rayukansu za a raba musu sauran kuɗaɗen. A yayin taron, Gwamna Zulum ya miƙa takardar kuɗin ga kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar. Taron ya gudana ne ƙarƙashin babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Olufemi Oluyede da kuma babban hafsan sojin sama Air Marshal Hassan Abubakar. An gudanar da taron ne a sansanin soji na wato na Maimalari da ke garin na Maiduguri. Rundunar 'yan sanda a jihar Niger ta kama wani mutum mai shekaru 31 mai suna Muhammad Sani a gidansu da ke unguwar Banin Hashim da ke garin Minna, babban birnin jihar Niger, bisa zarginsa da hallaka matarsa mai suna Hauwa'u mai shekaru 24 a duniya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Hosea Abiodun ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Kakakin ya ce magidancin ya hallaka matar tashi ne mai ɗauke da juna biyu ta hanyar dukanta. A cewar sa, jami'an rundunar 'yan sanda wato yankin sun samu rahoton lamarin ne da misalin ƙarfe 10:30 na ranar 3 ga watan Yunin nan, inda jami'an suka samu matar a kwance. Ya ce bayan zuwan jami'an gidan sun kai Hauwa'u zuwa asibiti, inda kuma jami'an lafiya suka tabbatar da mutuwarta. Abiodun ya ce a halin yanzu mijin matar na hannunsu a sashen binciken manyan laifuka na jihar, inda da zarar kuma an kammala bincike zai fuskanci hukunci. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV.
Yayin da za ku iya bibiyan ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Godswill Akpabio ya taya Gwamna Umo Eno murnar komawa jam'iyyar APC. Gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno a ranar Juma'a ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Akpabio, wanda mai ɗakinsa Oloma wato Akpabio ta wakilce shi a wajen taron komawar Gwamna Umo Eno zuwa jam'iyyar APC, Ya ce ba zai taɓa da na sanin komawa cikin jam'iyyar ba. A cewar Akpabio, ci gaba na zuwa ne kaɗai daga jam'iyyar APC. Ya ce kyakkyawar zuciyarsa da ƙudurinsa ne ya sanya ya koma jam'iyyar APC domin al'ummarsa. Gwamna Eno ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyyar APC, wanda ya ce ya yi hakan ne don kawo ci gaba a jihar. Gwamnan ya umarci dukkan masu hidimta masa a siyasa da su sauya sheƙar. Sai dai kwamishinan ayyuka na musamman a jihar ya ajiye muƙaminsa bayan da Umo Eno ya bayyana komawarsa a cikin jam'iyyar APC. A nan kuwa, biyu daga cikin kwamishinonin gwamnan jihar Akwa Ibom Umo Eno da ya sauya sheƙa daga jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyyar APC sun musanta yin murabus daga kan muƙamansu. Kwamishinonin da ake yaɗa sun yi murabus daga kan muƙamansu sun haɗa da kwamishinan kuɗi wato Imam Babbu da kwamishinan ayyuka wato Inu Ibanga. Sai dai a cikin wata sanarwa da kakakin Inu Ibanga ya fitar, ya ce har yanzu suna goyon bayan gwamna Umo Eno da sauya sheƙarsa zuwa APC. Kwamishinonin sun buƙaci mutanen da su yi watsi da jita-jitar da bata da tushe balle makama. A ranar Juma'a ne dai gwamnan jihar ta Akwa Ibom ya sauya sheƙa daga jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad na karanto nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.